Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, mai tambaya ta farko yake cewa Allah ya kara wa malam lafiya. Malam, na kasance ina da aure, amma ina yawan mafarkin aure da wani wanda ban taɓa ganinsa ba, har muna da yara da shi, kuma abin yana damuna. Sannan kuma duk lokacin da raina ya ɓaci ko na shiga wata damuwa, sai jini ya zo min, kuma ba zai tafi ba sai damuwar ya kau. Shin ya hukuncin wannan jinin da kuma maganin hakan in akwai?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Idan na fahimta sosai, tambayoyinta guda biyu ne. Na farko, akwai mai zuwa mata a dare, har kuma yakan kusance ta, kuma ba mai gidanta ba ne. Tambaya ta biyu kuma, tana yawan bleeding idan ranta ya ɓaci. Menene matsayin wannan? Tambaya na farko na abin da ke zuwa mata, a magana mafi inganci na malamai, wannan yana iya zama aljani ne. Akwai fatawoyin malaman Makka da Madina da aka tara mai suna Fatawa Ulama Biladil Haramain. A fatawa ta 1546 an kawo fatawar Sheikh Abdullah bin Jibrin alaihi rahmatullah. Allah ya ɗauki rayuwarsa shekaru kaɗan da suka gabata. A cikin littafin yana cewa aljani yakan iya zuwa a siffar ɗan adam ya kusanci mace. Sannan mace aljana na iya zuwa a siffar mace 'yar adam, namiji ya kusance ta. Wannan yana iya faruwa, a samu alaƙa tsakanin namiji aljani da mace 'yar adam, ko kuma mace aljana da namiji wanda yake ɗan adam. Wani yana iya faruwa. So da haka ba abu ne da yake mustahili ba. Ya ce abin da zai taimaka wajen magance wannan shine yawan riko da azkar, azkar na safiya, azkar na yammaci, azkar lokacin bacci, azkar na shiga banɗaki da lokacin fita, da kuma yawan zama da alwala. Yana kare mutum daga irin waɗannan fitintinu ɗin. Wannan shine hikimar da ya sa muke karantar da littafin Hisnul Muslim min Azkar Kitabi wa Sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahf Al-Qahtani rahmatullahi alai a wannan masallaci dukkan ranar Lahadi da tsakanin magariba da isha. Wannan ita ce hikima da don me manufa din a karantar da mutane addu'o'in da zai kare su daga dukkan bala'i da sharri da fitintinu na rayuwa da mutuwa da kuma sharri na aljanu. Na biyu, tambaya akan cewa kuma takan iya bleeding na jini. E, wannan bleeding din ma aljani yana iya sawa. Idan muka duba littafi na Tawdihul Ahkam na Fadilatu Sheikh Abdullah bin Abdurrahman Ali Bassam, sharha ne na Bulugul Maram, a mujalladi na farko a shafi na 297 yayi magana kan wannan matsala din a fili. Ya kawo hadisi na Ummu Salama radiyallahu anha, riwayar Bukhari, hadisi na 127, wanda Ummu Salma radiyallahu anha ta zo take cewa Manzo Allah sallam, Allah baya kunyan gaskiya, in muka maka tambaya na mata sai ka riƙa jin kunya. Sai take ce masa, hal alal mar'ati guslun idha ihtamalat? Idan mace ta yi mafarki kamar tana mu'amala da namiji kuma har ya zama wani abu ya fita a jikinta, akwai wanka a kanta? Sai ce idza ra'atil ma'a, in ta ga ruwa ya fita a jikinta za ta yi wanka. Wannan ke tabbatarwa hadisi na 127 a cikin Bukhari cewa e, mace na iya yin mu'amala a mafarki da namijin da babu shi ko da aljani, har ya kai wani abu ya fita a jikinta. A cikin sharha na Bulugul Maram na Tawdihul Ahkam na Sheikh Al-Bassam, a wannan mujalladi na farko shafiyar 297, ya ce daga cikin irin wani akan samu matsala ko na aljani da yake iya kusantar mace. So kula ga wannan, in tana samun wannan kariya, zama da alwala, ko ba sallah mace za ta yi ba 24 hours, ya zama daga alwala ta warware sai a sabunta ta. Na biyu, zikiri na safiya, kul huwa uku, falaki uku, nasi uku, Ayatul Kursi kafa ɗaya min babil misal, su la ilaha illallah zuwa ƙarshe kafa ɗaya ko 10 ko 100, a'udhu bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai huwa samiul alim kafa uku, hasbi Allahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim kafa bakwai, Irin waɗannan ko su aka riƙe Ayatul Kursi kafa ɗaya, in Allah Ta'ala ya ga dama wannan ba zai ƙara faruwa gare ki ba. Al'amari akan jini, shin jinin na al'ada ne ko kuma ba na al'ada ba ne? Idan muka duba littafin Dima'u Tabi'iyya Linnisa na Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, ya yi magana mai tsawo akan wannan littafin. Bai da yawa, amma dukkaninsa iya da muhimmanci, musamman daga shafi na 5 a littafi din har zuwa kamar shafi na 17, har ya kawo muƙarana ta inda ake bambance jinin al'ada da kuma jinin cuta. Jinin al'ada shine damul haid, jinin cuta damul istihada, da yadda ake iya ganewa. Ala ayyi halin, abin da ke da muhimmanci shine sai ki kula, jinin nan kawai kan zo dalilin bacin rai ne? E, jinin da ke zuwa dalilin bacin rai to bai zama kalansa ɗaya da jinin al'ada. A wannan ba a cewa wajibi ne a kanki sai kin bar sallah. A'a, za ki yi sallah, amma ki sabunta alwala inda kulli salatin, sai a yi tsarki, sai kuma a sabunta alwala. Na biyu, jini yakan zo wa mace na al'ada a saɓanin kwanakin al'adanta, dalilin stress ko wani wahala ko kuma wani trauma da ya faru gare ta ko wata jarrabawa yana iya faruwa. A irin wannan hali, idan wannan ne ya sa ya faru, to babu kokwanto idan ya zama na al'ada ne zo a kwanakin al'ada ko kuma ya zama kalan al'ada ne, to ana ɗaukansa a matsayin al'ada, don kwanakin al'ada na iya canjawa dalilin stress ko dalilin damuwa ko firgita ko canja environment ko canjin yanayi ko canjin abinci ko abin da ya kama da haka. So ala ayi halin, dole ki kula wane irin nau'i ya ɗauka tukuna, sai a yi hukunci a kai. In kawai zuwa ya yi daga fushi ya ɗauke awa 1, 2, 3, wannan ba jinin al'ada ba ne. Idan kuma zama ya yi na kwanakin, to al'ada tana iya canja, kuma akwai abin da ke gaggauta ta gabannin kwanakinta ya yi, sai ta zo ta. In ta zo kuma ya zama kalan ɗaya ne, ana jinkiri har sai kwanakin da aka saba idan sun wuce, sai kuma a ci gaba da yin sallah da wanka. Ko da ba ta ɗauke ba, a nan ya zama jini ne na cuta ba na al'ada ba. Wallahu ta'ala a'alam.